Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Bidiyon mu na yau zai yi bayani akan za ka ga wani ya buɗe Facebook ko kuma wani Instagram ko kuma duka wani compte na Google zan ce. Amma sai kasancewa ya manta mot de passe ɗin shi, bai san wanda za shi ya dawo da compte ɗin shi ba, dole sai ya zamto ya buɗe wani. Akasari za ka ga idan ka shiga cikin Facebook ka rubuta sunan wani, za ka ga compte da yawa su yi affiché, kuma wannan gaskiya yana ɗaya daga cikin kuskure zan ce. In dai matuƙar ba kana amfani da compte ba, bai kamata a ce ka bar shi saman Facebook yana yawo ba, ko ma wani irin compte ne, ko Gmail ne ko mene ne, bai kamata a ce ka bar shi haka nan ba in dai ba amfani kake da shi ba. Misali, yanzu a ce ka buɗe compte ka manta mot de passe ɗin shi, matsawar da wannan waya ka buɗe shi ko kuma a'a ka buɗe shi da wani numéro akasin numéro ɗinka ya samu matsala ya faɗi ko kuma wani abu makamancin haka, kana son ka yi changer de numéro. Mafi sauƙi ga wanda bai san yadda zai yi ba, don saboda hanyoyi suna da dama gaskiya. To amma ga hanya mafi kusa zan ce. Misali yanzu idan ka shiga cikin paramètre ɗin wayarka misali haka, kaga wannan wuri za ka ga an rubuta Google. Ga wani kuma ba za ka ga haka ba. Ya dai danganta da wani za ka ga plus kawai, ba za ka ga Google ɗin nan, wani kuma za ka ga Google da dai sauransu. Ya danganci daga wayar da kake amfani da ita. Misali yanzu idan ka shiga cikin shi kuma mene ne ya rubuto ma yanzu, za ka ga Gmail ɗinka wanda a sama. Misali yanzu wanda a saman nan sai ka danna wannan wuri ƙasa. Wannan wuri shi za ka danna. Idan ka danna zai nuno maka haka, sai ka jawo kaɗan, ƙara ka jawo, sai ka kai nan ga inda anka rubuta sécurité. Bayan ka shiga nan sai ka jawo nan ƙasa a hankali. Yauwa, ka jawo nan ƙasa a hankali, yauwa, sai ka kawo wannan wuri gashi. Idan ka kawo nan sai ka danna. Idan ka danna duk wani compte da ka yi amfani da shi, Instagram ko ma wani irin compte ne, za ka gan shi nan. Kuma misali yanzu a ƙaddara numéro ɗin da ni yi amfani da shi ya ɓata. Yanzu ina son in sake mishi sabon numéro. Abin da za ka yi na farko, kuma a'a kana son ka san mot de passe ɗin shi. Misali yanzu zan shiga cikin wani application in muku misali da shi. Gashi yanzu ga numéro de téléphone ga kuma mot de passe. To kasancewar ban san mot de passe ɗina ba, ya za a yi in san shi? Kaga inda ujen nan sai ka danna shi. Da zaran ka danna za ka ga mot de passe ga yana yayi affiché. Bayan haka kuma idan kana buƙatar ka canza numéro saboda numéro ɗin da a saman shi ya bar aiki yanzu, sai ka diba nan ƙasa inda aka rubuta modifier sai ka shiga shi ma. Yauwa, za mu gwada da wannan misali. Yanzu ga shi nan dai ga Gmail ga mot de passe. Kun ga Gmail ba zai ba saboda ana buƙatar changer de numéro, dole wannan za mu yi amfani da shi. Yanzu ga shi haka kana son ka canza mishi numéro ko kuma ka ga mot de passe, sai ka danna wannan wuri da aka rubuta modifier. Kaga numéro de téléphone ga can sama. Idan kana da buƙatar canza numéro, kaga sai ka shahe wanga na sama, sai ka rubuta numéro ɗin da kaka son ka hau da shi yanzu. Misali ko da ka samu matsala ko da kana buƙatar mot de passe ɗin shi da wani sanin kowa zan ce, sai da numéro ɗin da ka buɗe wannan compte sannan za a turo maka mot de passe ɗin shi sama. To yanzu za ka yi changer de numéro. Misali idan ka canza lamba wagga, to saman shi lambar duk ka sa nan ga, idan aka tashi turo maka message saman ta za a turo maka message. Ina fatan kowa ya fahimta. Assalamu alaikum.